Jihohin Najeriya kusan bakwai ne yanzu ke yin wata hoɓɓasa ta kafa cibiyar samar da wutar lantarki mallakinsu, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Yanzu haka dai, masana da wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a fannin wutar lantarki sun bayyana damuwa, fargaba da kuma hasashen damar ci gaba yayin da waɗansu jihohi suka fara karɓar ikon kula da kasuwar wutar lantarki a yankunansu. Wannan na zuwa ne bayan sanarwar da hukumar kula da wutar lantarki ta Najeriya NERC ta fitar kwana-kwanan nan, inda ta bayyana cewa jihohi bakwai yanzu haka suna da ikon gudanar da harkokin wutar lantarki bisa tanadin dokar wutar lantarki ta shekarar 2023. Jihohin da abin ya shafa sun haɗa da Enugu da Ondo da Ekiti da Imo da Oyo da Edo da kuma jihar Kogi. Sauran jihohin da suka haɗa da Lagos da Ogun da Neja da Plateau ana sa ran za su kammala sauyawarsu zuwa tsarin kula da kansu daga watan Yuni zuwa Satumba. Jihar Anambra ita ma, bayan kammala kafa dokar wutar lantarki a jihar, tana shirin shiga jerin jihohin da za su riƙa gudanar da harkar wutar lantarki ta kashin kansu. A da, kafin shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sanya hannu a sabuwar dokar wutar lantarki ta shekarar 2023, gwamnatin tarayya ce ta hannun hukumar NERC kaɗai ke da ikon kula da harkokin wutar lantarki a Najeriya. Sai dai sabon tsarin da wannan doka ta kawo ya ba jihohi ikon samar da wutar lantarki, jigilarta da rarraba ta, har ma da tsara dokokin da za su bi a yankunansu, duk ba tare da dogaro da hukumar NERC ba. Wannan sauyi yana nuna wani babban juyin juya hali a harkar wutar lantarki a Najeriya, daga tsarin da ke ƙarƙashin ikon gwamnati a tsakiya zuwa tsarin da ke baiwa jihohi damar cin gashin kansu wajen samarwa da rarraba wutar lantarkin, inda hukumar NERC za ta riƙa zama mai sa ido ne kawai. Ko da yake dai, masu ruwa da tsaki sun yaba da sauyin a matsayin wata dama domin ƙarfafa cin gashin kai da gasa a kasuwa, akwai matsalolin da suka fara fitowa fili, ciki har da gefen ƙwarewa, rashin fahimta a tsarin dokoki, batun tallafi da yiwuwar takaddama tsakanin gwamnati ta tarayya da ta jihohi. Wannan na faruwa ne saboda ana kallon hukumar NERC za ta fara rasa tasiri a fannin da aka kirkiro ta domin ta kula da shi. Wasu daga cikin jami'an hukumar NERC sun nuna damuwa game da iya ƙarfin waɗansu jihohi wajen gudanar da kasuwancin wutar lantarki na kansu, yayin da waɗansu masana a masana'antar suka ce wannan sabon ci gaba na ƙunshe da dama da kuma ƙalubale. Jaridar ta rawaito cewa jihohi bakwai da suka samu ikon samarwa, jigila da kuma rarraba wutar lantarkin za su kuma riƙa bayar da lasisi da tsara dokoki ba tare da shishigi daga hukumar NERC ba. Hukumar NERC ta bayyana a wani taron masu ruwa da tsaki a harkar wutar lantarki da aka gudanar a Lagos a kwana-kwanan nan cewa jihohi 11 daga cikin 36 na Najeriya sun rigaya sun fara shirin komawa tsarin cin gashin kai wajen gudanar da harkokin wutar lantarki. Taron ya mayar da hankali ne kan yadda sauyin tsarin zai gudana, inda mahalarta suka bayyana ƙalubalen da ake fuskanta a halin yanzu tare da bayar da shawarwari masu ma'ana da haɗin kai domin shawo kansu. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.